Ya daidaita abun da yake bi daidai da yadda yake son Allah. Ya zagi wanda Allah ke so, kamar yadda yana yin sallah yadda Allah ya ce ya yi sallah. Me yasa yake zagin wanda Allah ya ce ka a zaga? Saboda limamin shi ya ce ya zaga. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce za ka ga abun mamaki, da dai za ka ga kafirai sadda suka ga azaba. Su wane ne kafiran nan? Masu ƙauna Allah daidai da yadda suke son abubuwan bautarsu. Da za ka gansu ran nan za su sakankance cewar kai, lallai dai ƙarfi da buwaya na Allah ne, sannan Allah mai girma da ɗaukaka yana da matsananciyar azaba. ‘Yan uwa masu albarka, wannan bawan Allah Luqmanul Hakim ya san haɗarin shirka, ya san bala'inta. Duk mutumin da ya rayu yana sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka abokin tarayya a cikin bauta, ko ka gan shi yana ci, yana sha, yana da sutura, yana da mota hawa, yana shiga, yana hudodi, ana taro da shi, wallahi aikin banza ne, kamar ragon layya ne, kamar ragon layya ne. Saboda me? Rayuwar duniyar za ta ƙare, rayuwar duniyar za ta ƙare, zai koma cikin azaba ta har abada. Duk mutumin da ya mutu yana mushiriki, in alkiyama ta tsaya, warantin da ake bashi waranti ne na khalidina fiha abada. Duk mutumin da kaga a farfariyar jahannama an bashi waranti na khalidina fiha abada a jahannama, to ya mutu mushiriki, ya mutu me? Mushiriki. Amma in dai ba mushiriki ya mutu ba, ya mutu bi shi ta la ilaha illallah tana nan, ba ta lalace ba, ba ta rushe ba, to zai fita daga wuta. Allah zai azabtar da shi gwargwadon laifin shi, Allah zai hidda shi daga wuta ya kai shi aljanna. Wani sai ka tadda mazinaci ne, Allah ya ce gaskiya ka daɗe kana ɗan fantamawa kana yin zinan nan, don haka za ka shekara 3,500 a jahannama. Amma za ka yi me? In Allah ya sa aka ƙona shi shekara 3,500 a jahannama, Allah ya ce ka gama, hita. Wannan aƙida ce salima, aƙida ce wadda manzon Allah ya karantar, aƙida ce ta ahli sunnatu wal jama'a. Matukan mutum bai mutu a mushiriki ba, kafiri ma'ana, to laifin da yawa Allah, Allah in ya so ya azabtar da shi zai azabtar da shi. Me ya sanya muka ce haka? Na daga ciki hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake maganan mutum na ƙarshe wajen fitowa a wuta. Ya Allah, kada ka sa mu shiga wuta ko sakan ɗaya.
Amin.
Wani mutum ne wanda ya mutu amma Allah ya kama shi da laifi, shi ne ƙarshen 'yan wuta da za su hito su tafi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana hitowa sai ya waiga, sai ya kalli jahannama, sai ya ce ya ke jahannama, na gode wa Allah da ya yi mun baiwar da bai yi wa kowa ba, da ya tseratar da ni daga gare ki. Ka ji shi wai ba an mai baiwar da ba a yi wa kowa ba. Bayan sannan insha Allahu, insha Allahu, mutanen Kaduna, insha Allahu, ahli sunna na Kaduna, insha Allahu, da mu da ku sannan mun daɗe a aljanna. Amma ina fatan duk sai can za ku samu in Allah ya yarda. Duk sanda za ku taho za ku same ni a aljanna in taimako haka, sannan ku da zuwa kun taho, to arziki yayi. Ya ce na gode ma Allah da ya mun baiwar da bai yi wa kowa ba. Manzan Allah ya ce sai a tada mai wata itaciya, sai ya hange ta. Wannan itaciyai da ga nan ba a gindinta yake ba, sai ya ga ta yi inuwa kuma ga 'ya'yan itacenta. Sai ya ce ya Allah, ka azurta ni, ka kai ni gurin waccan itaciya in sha inuwarta, in ci 'ya'yan itacenta, daga nan ba zan ƙara roƙonka komi ba Allah. Allah ya san zai ƙara. Allah ya ce in ce ko daga nan ba za ka ƙara roƙona ba? Ya ce eh. Allah ya ce to je ka. Sai ya je ya sha inuwarta ya ci 'ya'yan itacen. Sai Allah ya tada wata wadda ta hita, ta hita inuwa, ta fita 'ya'yan itace, inuwarta ta fita jin daɗin da ke gurinta baya nan. Sai ya ce Allah, a ɗauke ni a mai izini in isa can ya Allah. Allah ya ce aya muka yi da kai. Ya ce to Allah falalaka kuma in ce da ya ce daga nan in ce ko ba za ka ƙara roƙo na komi ba. Allah ya ce daga nan Ya ce wa Allah, Allah, daga nan in dai ka kai ni gurin waccan, wancan shagali na je na yi can, kai Allah, daga nan ba zan ƙara roƙonka komi ba. Allah ya san zai ƙara. Allah ya ce ya je. Ya je ya sha inuwar ta, ya ci 'ya'yan itacen. Sai a tada wata wadda ta hita. Sai kuma ya ce, ya Rab, a kai ni gurin waccan in je in sha inuwarta, in ci 'ya'yan itacenta, daga nan ka yi mun komi Allah, ban ƙara roƙonka, an sallame ni. Allah ya san zai ƙara, ya ce daga nan ba za ka ƙara roƙona ba. Ya ce sai a ce ya je. Sai ya je ya sha inuwarta, ya ci 'ya'yan itacen. Sai a tada wata wadda ta hita, ga ta can a gaban gidan aljanna. Sai ya ce, ya Allah, waɗannan fa ba kusa da aljanna suke ba, Allah, a kai ni can ko ban shiga ba. Allah ya ce ka ce ba za ka ƙara roƙona ba. Ya ce to falalaka kuma. Allah ya ce a kai shi. In an kai shi, sai a tada wata, ita ta shiga cikin gidan aljanna. Ya ce Allah, waccan. Idan ya je gurinta, sai ya ce, ya Allah, yanzu aljannan nan gashi duk ga abubuwa, ni ban samu inda zan fake ba. Allah ya ce, Allah, ina so cikin falalarka ka azurta ni nima a ɗan sama mun guri inda zan fake. Allah, ni kada a waje. Allah ya ce to shiga aljanna, ka je kai ma za ka tadda gidanka. Ka san ita aljanna kowa ba a rigima fulota a aljanna, ba a gasar kuɗi, a gasar taƙawa ake. Yawmun ne la yanfa'u malun wala banun illa
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Rannan dukiya ba ta amfani, kadai abin da za a yi maka shine mai taƙawakka, jin tsoron Allahnka shine abin da zai jagorance ka zuwa ga me? Zuwa ga ainihin wato samun gida mai girma. Sai ya shiga aljanna, sai ya tadda me? Sai ya tadda ainihin wato ta cika. Fa yukhayyilu ilaihi annaha mal'a. Sai ya ce, ya Allah, ai aljanna ta cika. Allah madaukakin sarki ya ce bata shiga ba, shiga. Sai ya shiga. Yan uwa masu albarka, kada da ya ingajiyar da ku, zai shiga ya samu gidan shi a aljanna. Allah madaukakin sarki ya bashi, an bashi kwatankwacin duniya so uku. Allah shi gafarta mana. Don haka aƙida ta ahli sunnati wal jama'a, ana me? Ana ainihin wato hita daga me? Daga wuta zuwa aljanna. Allah ka gafarta mana. Yan uwa masu albarka, wannan bawan Allah Luqmanul Hakim ya san me? Ya san cewar duk mutumin da, kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na ga janar sakatare ya iso insha Allah, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Yan uwa masu albarka, ba wannan ba ne kadai ayoyi da Allah mai girma da ɗaukaka yake gwada mana hadarin me? Hadarin shirka. Alaramma, wani guri ƙarara Allah mai girma ɗaukaka ya ce wanda ya yi mashi shirka ba zai shiga aljanna ba.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innahu man yushrik billah, al'amarin yadda yake, duk wanda ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, ya zama mushrikin Allah, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah mai girma da ɗaukaka ya haramta mashi shiga aljanna. Ba za shi aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Ina za shi? Allah ya ce wa ma'awahun nar, makomashi wuta ne. Saboda me? Azzalimi ne. Allah madaukakin sarki ya ce wa mali zalimina min ansar, azzalimi baya da mataimaki. Yan uwa masu albarka, ba wai wannan ba ne kaɗai ayoyi da Allah mai girma da ɗaukaka yake gwada mana haramcin shirka da hadarinta. Don haka, yaya kake tarbiyyar iyalinka? Yaya kike tarbiyyar iyalinki? Wajibi ne, ya zama dole a ahli sunna kowa ya ɗora iyalin shi akan turba ta me? Ta lafiyayya aƙida wadda ba sassauci a cikinta. Wajajen me? Wajajen kaɗai ta Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, saboda samun tsira a duniya da lahira. Alaramma sai ya ci gaba, sai yake cewa
وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am, ci gaba, mun ji wannan.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Me yasa? Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa bayan hana shirka, haƙƙi mafi girma akan bawa shine me? Haƙƙin Ubangiji ne, shi ya fi kowane haƙƙi girma. Sannan sai wani haƙƙi ke bin shi? Sai haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai wani haƙƙi? Sannan sai haƙƙin iyaye. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa wasainal insan, mun yi wasiya ga mutum ɗan ada dangane da mahaifansa guda biyu, ihsana. Mun yi umarni, mun ba shi wasiya, mun mashi umarni mai ƙarfi cewa me? Ya kyautata masu. Wa wasainal insanu bi walidayhi ihsana. Allah madaukakin sarki ya ce hamalatu ummuhu, mahaifiyar shi ta ɗauki cikin shi wahanan ala wahanin, rauni bisa rauni. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa fisaluhu fi amain, yayan shi, yaye shi cikin shekara 2. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa anishkurli wa liwalidayk, ka yi min ashukur, ma'ana ka yi min godiya ta aiki da gabanka dangane da me? Dangane da mahaifanka. Allah madaukakin sarki ya ce ilayyal masir, zuwa me? Zuwa gare ni makoma take. Wani guri Allah madaukakin sarki sai yake cewa wasainal insanu biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي
وأن أعمل صالحا
وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
‘Yan uwa masu albarka, ina ganin Sheikh ya iso, don haka insha Allahu ta'ala a nan zan dakata in ba shi ya ci gaba saboda tafiyar lokaci. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya sanya albarka cikin ɗan abin da muka yi, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya bada zuriya tayyiba. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa duk wanda ya bada gudunmuwa wajajen haɗuwa wannan gagarumin wa'azi mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, abinda muka yi daidai kuma ya ba mu lada, ya ainihin wato amfanar da mu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta Hayin Ɗanmani. Kuma wani abun ban sha'awa, muna tare da Sarkin Hayin Ɗanmani. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. To amma kun san abin da ya faru? Yanzu Hayin Ɗanmani ta canja daga Hayin Ɗanmani ta koma Hayin Izala da Sunna. A kuma cikin wannan ƙasaitaccen birni na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Munasaba wacce ta tara mu a wannan wuri shine ɗan uwa wanda Allah maɗaukin sarki ya ba ƙaruwa ta aure, Abubakar Ibrahim Abubakar, wanda ya lallaba ya samu amarya Malama Asma'u Ahmad Abbas. Kamin a ankara a gane abin da ke faruwa, walfauru da gaggautawa fararun farilla ne ya shigo da ita daga ciki. To ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Wannan anguwa ta Ɗanmani Allah ka sa mata albarka. Jihar Kaduna Allah ka mata albarka. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka ƙara bunƙasa arzikinta da sauran jihohinmu gaba ɗaya da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Mai gida shugaban ƙasar Najeriya General Muhammadu Buhari, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka masa jagoranci a wannan shugabanci nashi. Allah ka yi riko da hannunsa. Operation wurjanjan da ake yi, operation a kamo azzalumai, a ci gaba da kamo su, ana ɗan matsa cikinsu, suna ɗan yin aman abin da suka ɗan tanda. Yanzu nan ake gabatar mun da baban amarya, muna tare da shi a wannan wuri. Wannan shi zai nuna maka sunna ta ratsa wannan anguwa. Allah ya ƙara masa albarka, kuma Allah ya azurta wa'annan angwaye da amare da zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Malam Abubakar Ibrahim Abubakar, kai ma ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Asma, ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya, ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Ɗa na biyu sai ta haifo mana limamin turnuƙu na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ɗan auta kuma ga Alarama Salisu daga unguwar Kanawa, sai ta gangaro mana da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari, in ta ga dama ta zama bakanuwa, in ta ga dama ta zama ɗanmani. Mu we don't have any problem. Kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu. Wato bala'i ya ƙare a duniya da shiga halin ni'yasu da halin kakanikayi da arkane da haɗuwa da atishawa tsiya ta duniya. Wato duk ya ƙare. Ka samu gingime mai jahila, wata katafare ya jahila, ka ɗauko ka kawo cikin gidanka. Daga lokacin ka shiga rigimar da ba a san ta ba. Ka rabu da ita matsala, ka barta matsala, ku haihu da ita matsala, ba ta haihu ba matsala, ka barta ta je gida Matsala. Ka hana ta, matsala, matsala, matsala. To amma kamin nan ku saurara, akwai wani family da Allah ya yabo a kansa a cikin Alkur'ani mai girma. Ana ma a cikin Suratu Ali Imran sai Allah ya ce inna Allah astafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah madaukin sarki ya ce inna Allah astafa Adama, lalle Allah da kansa ya zaɓi wa? Ya zaɓi Annabi Adam. Inna Allah astafa Adama. Sai Allah ya ce wa Nuhan, hakanan Allah ya zaɓi Annabi Nuhu. Wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Wa ala Imran, Allah ya zaɓi Imran da iyalan gidansa. Waɗannan family gaba ɗaya Allah ya zaɓe su. Wannan ne dalilin da ya sa Ahlus Sunna idan ka ce mana gawa ne Allah ya zaɓe shi, sai mu ce ina aya ko hadisi, ina Allah ya ce ya zaɓe shi? Wannan manya-manya ne zaɓaɓɓu, to a ina? Tunda Allah ya zaɓa faɗa yake. Wayannan da Allah ya zaɓe su ya faɗa ko bai faɗa ba? To kai naka ina Allah ya ce ya zaɓe shi? To ai shi jikan manzo ne. To na yadda jikan annabin ne, na yadda. Na yi me? Na yadda jikan annabin ne. To ga tambaya, wa ya ce a bi shi? Eh, da labarin tambaye ku, shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, sai jikansa ya zo ya shiga ofis ɗin shi a villa, sai ya sa hannu akan kwangila, ta yi? A ba jikan shugaban ƙasa ba ne? Idan ya ba da appointment, ya yi? Ya yi approving na budget, ya yi? Ya naɗa ministoci, ya yi? Permanent secretaries, ya yi? Directors of boards and parastatals, ya yi? Ba jika ba ne? Me yasa bai yi ba? Saboda ba jikan ne shugaban kasan ba. Shi bai sunan shi jika. In ya zo shiga villa, mai gadi yana iya tare shi. Security officer suna cewa, "Kai, where are you heading to?" Ya ce, "Baka gane ni jikan shugaban kasa ba ne?" A ce, "Kana da appointment? Kana da booking?" In ka ce baka da booking, ya ce, "Kai, no, jikan shugaban kasa no talking Morris Morris, dismiss from here." To idan jikan shugaban kasa ba zai iya shiga ofishin shugaban kasa ya aiki ba, jikan gwamna bai iya shiga ofishin gwamna ya aiki, to ya za a yi jikan annabi ya shiga ofishin annabi ya aiki? Wannan ya nuna kwakwalwarka tana da matsala, akwai buƙatar a mata saitin hamma da gyaran carburetor. Wa aka aiko? Annabi Muhammad. Shi kadai zai iya cewa ga yadda za a yi addini, shine Allah ya ce mu bi shi. To balle ma wa ta ina aka tabbatar da jikan nema? Ni ban sani ba. Ka samu mutum baki kirin a nan Afirka, baki wulik, baki sidik, yana zazzara ido, ka ce jikan manzo ne. Allah ka gafarta mana. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Allah ya ce ya zaɓe su a bisa talikai na duniya gaba ɗaya. Dukkan al'ummar da suka rayu da su a sanda suka rayu, babu masu darajar wa'annan a daidai lokacin da suka rayu. Ba wai ana nufin Allah ya fifita su akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, ana magana ai alami zamanihim, wato duniyar zamanin su Allah ya fifita su akan kowa a wannan lokaci. Amma da za a kwatanta su da darajar annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da su da annabi mu ke gaba? Wanda ke gaba shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ƙara yin wata magana a gaba, sai ya ce me?
ذرية بعضها من بعض.
Na'am.
والله سميع عليم.
Allah madaukin sarki ya ce zurriyatan. Idan ka kalli wayannan gidaje da Allah ya ambata, za ka ga zuri'a ce ba'dha min ba'din, sashin ta daga sashi.
Ya za ka gane wannan? Allah ya ce inna Allah astafa Adama. Allah ya zaɓi Annabi Adam. Annabi Adam shine uba a duniya gaba ɗaya, shine mutum na farko da Allah ya halitta. Sai Allah ya ce wa Nuhan, Annabi Nuhu ya fito daga cikin zuri'ar wa? Daga zuri'ar Annabi Adam. Sai Allah ya ce wa ala Ibrahim. Shi kuma Annabi Nuhu, bayan kafirai sun ƙi imani da shi, Allah ya cika duniya da ruwa, ya halakar da mutanen duniya gaba ɗaya. Iya zuri'arsa da masu imani su kaɗai aka ɗauka a cikin jirgin ruwa. Daga baya aka sauko da su duniya suka rayu, aka ci gaba da aure da haihuwa, aka cika duniya. Ta nan aka samu Annabi Ibrahim. Kun ga Annabi Ibrahim shi ma ya fito daga cikin zuri'ar wa? Daga cikin zuri'ar Annabi Nuhu. Shi kuma Imran, shi kuma ya zo ne daga zuri'ar Annabi Ibrahim. Shi yasa idan ka kalli wannan zuri'ar, za ka ga zuriyatan ba'dha min ba'din, sashin ta daga sashi. Imran daga zuri'ar Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim daga zuri'ar Annabi Nuhu, Annabi Nuhu daga zuri'ar Annabi Adam. Zuriyatan ba'dha min ba'din. Sai Allah ya ce wallahu sami'un alim. Lalle Allah madaukin sarki sami'un mai ji ne, sannan alimun masani ne. Ji na Allah ba irin nawa ko naka ba ko irin naki. A ji na Allah irin nashi ne shi kadai, ba irin namu ba ne. Yanzu idan kana filin wa'azin nan, matarka tana ɗaki sai ta yi magana, idan ba waya ta bugo maka ba za ka ji? Ba za ka ji ba. A kai wanda ke can tsallake, yanzu wanda ke tsallake nan yi magana bai san me ya faɗa ba. Amma shi Allah duk duniya gaba ɗaya, duk wanda ya magana ko ya motsi ko ya harraka, Allah yana jin shi. Sannan alim masani ne, sanin da ya game kowa da komai. Allah ka gafarta mana. Wani ji da ilimi sai Allah madaukakin sarki. Alaramma, to sai Allah ya fara bamu wato labarin wannan family. Sai Allah ya ce mai a gaba?
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Me take so?
رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Bari ku ji aikin mace mai ilimi. Wato mace in ta zama mai ilimi, wato sai ta ainihin wato rayar da al'umma gaba ɗaya. Allah ya ce iz qalat imra'atu Imran, ka ambata musu lokacin da matar Imran ta faɗa. Imran bawan Allah ne, yana da mata, shi mai ilimi, ita ma mai ilimi. Yanzu ga mata Allah ya azurta ta, ta samu ciki. Mata ku saurara ku ji menene hikima da amfanin ɗaukar ciki da haihuwa. Wannan baiwar Allah sai take ganawa da Ubangiji, take cewa rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni, ya Allah na maka bakancan jaririn da ke cikin cikina, muharrara, ya zama ‘yantacce, na ‘yanta shi, ban sanya mun komi, ban sanya saya mun zani, ban sanya gina mun gida, ban sanya saya mun abun hawa, ban sanya bani kuɗi, ban sanya mun ɗawainiya, ban sanya saya mun man shafawa ko kwalli ko tozali ko ban neman komai a wajensa. Ya Allah, wannan yaro na ‘yanta shi, na baka shi, addininka kaɗai nake so yawa hidima. Ku ji baiwar Allah da yake tana da ilimi, sai ta gano ashe hikiman haihuwa shine a haiho yaro ya taimaki addinin musulunci. Gata da ciki, burinta ina ma ɗan da za ta haifan nan ya zama mai hidima wa addini. Ita ba ta son ya mata komi, addini kaɗai take so ya wa hidima. Ita buƙatar ta ta kawo ɗa a duniya wanda zai taimaki sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa irin wayannan mataye a cikinmu. To idan jahila ka auro, ba haka karatun yake ba. Karatun ba haka yake ba. Kun san ita jahila me yasa take so ta haihu? Saboda an zo rabon gado ta samu da yawa. Ƙarya nake? Ita ba ta san ma hikimar haihuwa ba. Shi yasa da za a ce tana haihuwar 'ya'ya mata, mijinta ya auro ta, ta haifo mace, ta ƙaro mace, ta ƙaro mace, ta haifi mata kamar uku ko huɗu, sai mijin ya ƙaro wata mata, sai amarya ta yi ciki. Amarya tana haihuwa sai ta haifi ɗa namiji.
To sai ta ce ina wuta in fada. Nan take kawaye sai su zagaya ta. Ita jahila, su jahilai, suna billahi lazi kin shiga uku, tunda ta haihi namiji ta gaja gida, yanzu mai gidan nan yana faɗuwa yana mutuwa, da an zo rabon gado wannan katafaren gidan ita za a ba, wannan motar ta ce. Kawai sai ta fara kumbura baki, wai ita za a wawa shi a jahila. You are not serious. Let me ask you a simple questions. Wai kina maganar ya mutu, in an zo rabo gado za ta wawasa da yawa, ke za ki samu kaɗan saboda yaya mata kika haifa. Da labarin tambaye ki, yaya kika karanto Lauhul Mahfuz kika gano shi zai fara mutuwa kamin ke ki mutu? Da Allah a cikin gida wa ya san gawar fari? Da mata da miji da ɗa a gida, wa ya san wa zai fara mutuwa a cikinsu? Saboda haka daga nan sai ga ta fara haɗa fuska. Yanzu yau an kai matsayin da mace za ta haihu a asibiti, tana dawowa hayyacinta, abinda za ta fara tambaya, me na haifa? Da an ce mace, sai ta haɗa fuska ta ce an kuma, an kuma, ni dai ba. Wai an kuma mace ta haifi mace, wai ita kanta wai ba ta so ta haifi mace. Allah ka raba mu da auren jahila. Da an ce ɗa namiji ne ta haifa, Allahu akbar, Allah kuma ko mun shi ɗan rungume shi. Tsaka mai wuya auren jahila. Yanzu wannan mijinta ya shiga bala'i ko bai shiga bala'i ba? Ya shiga matsala ko bai shiga matsala ba? Aikin haihuwar mata da kyamar haihuwar 'ya'ya mata maguzanci ne na zamanin jahiliya. Kuma maza aka san suna yi, ba mata aka san suna yi ba. Namijin ma da ya ce bai so a haifa masa mace, tambayar da za mu yi masa, ba ka san matarka ta haifi mace? Ya ce eh. Ya ce to da babanka shi ma bai so a haiho mace, eh? Kakanka bai so a haiho mace, saboda haka bai haiho uwarka ba, da za a haiho ka haka zo nan duniya kana muzurai ba ka sa haiho mace? Ba sai da aka haifi mahaifiyarka ba tukuna ta haiho ka, da ba mace za ka zo duniya? Shi namijin da kake so auren da kai, da ba mace za ka auro? Bulan labarin tambaye ka, kana iya yin ciki ka haihu? Wa ke ɗaukan ciki ya haihu? To in babu macen ya za a ɗauki cikin ha a haiho maka? Da Allah ya ga dama matsiyaci kai Allah zai ce a ɗirka maka ciki ka haihu. Allah ran juma'a ka zo masallacin juma'a da cikin wata 9. Allah ya sa liman ya doguwar kuɗu ba. Ke saurara ki ji, haihuwar mace albarka ne. Haihuwar mace mai albarka ce, rahama ce. Idan za ki roƙi Allah ya baki ɗa, roƙi Allah ya baki mai albarka. Namiji ne ko mace ne ba shi ke da muhimmanci ba. Me ke da muhimmanci? Allah ya baki mai albarka. Albarka ɗa ake nema. Mace tana iya yin albarka, namiji ma yana iya yin me? Wani abin da zai baku sha'awa ma, yadda duniya take nunawa haihuwar 'ya'ya matan ma ya fi albarka. Ƙarya nai? Da Allah barin tambaye ku, barin tambaye ku. A Najeriya manya-manyan 'yan fashin makami da ake kamawa da Najeriya maza ne ko mata ne? Maza ne ko mata? Barayi da ke haura gidajen mutane, 'yan tashi-tashi, maza ne ko mata? 'Yan kwanta-kwanta maza ne ko mata? Masu tare mutane kan hanya, masu sace mana kuɗi a ofis, mafi yawansu maza ne ko mata? 'Yan bangar siyasa masu shafa shuni a fuska su riƙe adda suna razana mutane cikin gari, maza ne ko mata? Suwa suka fi yawa a ciki? Masu kwakwala ido maza ne ko mata ne? Malaman tsubu maza ne ko mata ne? Gobe da nisa maza ne ko mata ne? Suwa ke cewa a yanko nonon mace a hada lakani? Suwa ke sa a yanko kunne, a kwakwalo ido, a yanko hanci, a tono kabari, a ciro likafani, a yi laya?
In tambaye ku tsakaninku da Allah, suwa suka fi tausayi, maza ko mata? Suwa suka fi jin kai? Suwa suka fi sada zumunci? Suwa suka fi yi wa iyayensu addu'a? To ke kina ta bakin ciki, kin haifi mace baki haifo namiji ba, kika sani ko dan fashi da makami zaki haifo? Hatta manya manyan yan bid'a nan da muke fama da su, maza ne ko mata? Yan akwai mata a cikin su, amma suwa suka fi yawa? Ke yi addu'a Allah ya baki ɗa mai albarka. In namiji ne Allah ya masa albarka, in mace ce Allah ya mata mai. Kai ku saurara ku ji, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya azurta shi da 'ya'ya mata guda uku ko guda biyu, ko 'yan uwa mata guda uku ko guda biyu, ya riƙe su, ya tarbiyyance su, ya kyautata musu, bai fifita 'ya'yansa maza a kansu ba, idan kiyama ta tsaya wayannan 'ya'ya mata za su masa garkuwa, ba zai shiga wutar jahannama ba. Wayannan 'ya'ya mata su za su kama hannun shi su kai shi aljanna ranar tashin alkiyama. Amma 'ya'ya maza da za ka haifi dozin ɗaya guda 12, wallahi in baka bi Allah ba ka taka fulo na filin alkiyama za ka sha mamaki, dukan tsiya mala'iku za su maka. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu gane. Wata mata ta zo gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da 'ya'yanta mata guda biyu ƙanana, tana riƙe da hannayensu. Me ya kawo ta? Tsananin wahala da buƙata da yunwa, ta zo tana neman taimako wajen uwar muminai Aisha radiyallahu anha, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka yi rashin sa gidan Annabi ma ba abin da za a ci. Ga almajira ta zo bara, ta samu gidan ma abin da za a ci babu. Ya za a yi? Aisha ta ce kai, ta shiga ɗaki ta yi ta bincike ko za ta ɗan samo wani abu. Da ƙyar ta samo dabino ƙwalli uku. Dabino ƙwara nawa? Ta ce to da ai gara ƙaramar kyauta da babban ruwa. Sai ta zo ta samu wannan baiwar Allah ta miƙa mata wa'annan dabinai guda uku. Wannan baiwar Allah ta miƙa wa 'yarta ɗaya, ta miƙa wa ɗaya 'yar ɗaya, saura dabino nawa? Sai ta riƙe guda ɗaya da ita ta ci. Kamin ta gama gaisawa da Aisha, yaran nan sun cinye dabinansu. Ta ɗauko nata za ta ci, sai wayannan 'ya'yan nata mata suka ce mama ki taimaka mana ki ba mu. Da ta kalle su sai tausayi ya kama ta, sai ta tsaga dabinon gida biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, ita ta haƙura. Ka ji tausayi irin na uwa. Allah ya sa tausayi a zukatan uwa. Shi yasa za a yi bala'i, a yi bala'i, da wuya uwa ta gudu ta baɗanta. Amma namiji nawa ya tsallaka ya bar 'ya'ya da iyali? Kun san iyakarsu? Wannan bakalle da ba kaɗai ta sa shi a gaba, ya ji garin ya yi ɗaurin has, wallahi sai dai ka ji shi ya bugo waya daga Anasha. In an ce ya ce ga mu nan sai yadda Allah ya yi, na bar kuku, na bar ku wajen Allah sai yadda zai yi. Wannan mai imani imanin kenan. Wani kan ma koyar ba zai bugu ba. Na san mutumin da ya gudu ya bar matarsa da ciki, ya ƙi dawo, yana wani gari yana neman kuɗi, sai dai bugo mata waya kuma bai iya aiko mata kwandala. Wannan baiwar Allah da ciki sai ta yi aikatau ta samu abin da za ta ci. Da haka har Allah ya taimake ta ta haihu, bai zo ba, ita ta jinyar kanta har yaro ya fara wayo, yaro ya kamu da rashin lafiya, haka za ta je ta yi wanke-wanke da shara da aikatau ta samu abin da za ta zo ta saya wa yaron nan magani. Tana buga masa waya ana sanar da shi, yana to zan ga dai yadda za a yi, har Allah ya yi wa jaririn rasuwa bai zo ya ga jaririn ba. Uwa za ta yi wannan? Uwa sarkin tausayi. Allah ka ƙara wa iyayenmu mata albarka, iyayenmu mazan ma Allah ka ƙara musu albarka. Kun san me yake faruwa? Ashe Aisha radiyallahu anha tana kallon abin da matan nan ta yi. Bayan matan ta tafi sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dawo. Yana dawowa sai Aisha radiyallahu anha sai take ba ta labari, take ba shi labari, ya Rasulullah, ka ji wata mambara ce yara ta zo da 'ya'yanta, dabino uku na bata, Ta ba su ɗaɗɗaya, maimakon ta ba su rabi rabi ita ta cinye biyu, ta ba su ɗaɗɗaya ita ta ci ɗaya, ta raba daidai da su. Kamin ta ci nata sun cinye nasu, suka roƙe ta, ta tsaga nasu ta ba su, ita ta haƙura. Buɗar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce inna Allah ta'ala aujaba laha bihim aljanna aw a'taqaha bihima minan nar. Manzon Allah ya ce lalle Allah mai girma da ɗaukaka, saboda tausayin da wannan mata ta nuna wa 'ya'yanta nan mata guda biyu, Allah ya wajabta mata shiga aljanna ko ya haramta mata shiga wutar jahannama, saboda ta nuna tausayi da jin ƙai gawa ga 'ya'ya mata. Saboda haka duk abin da Allah ya baki, yi addu'a Allah ya sa albarka. Wannan gasa da competition na haihuwa da kuke yi saboda neman duniya aikin banza ne, babu inda zai kai ku. Wani ɗan in kika haihu bala'i zai sa miki, wani ɗan hawan jini zai sa miki, wani ɗan ya rinka sace agwagin mutane kenan kina biya, wani ɗan akuyar mutane zai sace a je a tsare shi, kuɗin ki na adashe da 'yan kwanukan ki duk sai kin sai da su gaba ɗaya kamin ki karɓo belin shi. Ya zame miki matsala kadangaren bakin tulu, a buge shi a kashe tulu a bashi ya bata ruwa. Abinda ake nema ɗa mai albarka. Kishiyoyi ku daina competition da gasa, wace ce ta haifi wace ce, ku yi addu'a Allah ya ba ku 'ya'ya masu albarka. Akwai bawan Allah da ya mutu ya bar mata biyu. Ita uwar gidan tana da 'ya'ya amma duka mata ne. Tana da 'ya'ya wajen guda biyu ko uku duk mata. Amarya kuma tana da ciki bata haihu ba. To kun ga yanzu ba dama a raba gado sai amarya ta yi me? Ta haihu, an ga abin da aka haifa sannan a sanya za a raba gadon. Nan take aka zo aka samu uwar gida aka zuga ta aka ce to fa ki tashi tsaye, in amaryan nan ta haihu namiji to ta miki 1-0. Kawai uwar gida ta shiga bokaye, wai ya za a yi cikin amarya ya zube. Ita ma amarya aka ce ki tashi tsaye, ita ma ta fada bokaye. Amarya na tsafi, uwar gida na tsafi, yadda ka san fim ɗin China, wannan na turowa wannan na ran nan sai amarya ta haihu. Kun san mai ta haifa? 'Yan tagwaye maza. ‘Ya'ya biyu maza. Kun san me ya faru? Amarya da ƙawayenta da dangi zuwa aka yi aka samo wasu kati-katin rediyo, aka zo aka kunna kiɗa a gidan, gidan da mamaci ya mutu ba, wai saboda murnan an haifi 'ya'ya biyu za a samu kaso da yawa a gado. Amarya da 'yan uwa da dangi da ƙawaye ana tiƙar rawa ana ta ja kilo, kai kai ta ja kilo, wai ta ja kilo. Kai tsaka mai wuya auren jahila. Wannan gaya tana cewa inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Sai ta ce mai a gaba?
إنك أنت السميع العليم.
Ta ce innaka lalle kai ya Allah anta sami', kai ne mai ji, al'alim masani. Ya Allah ina roƙonka ka karɓi wato ainihin wannan bakance da na yi na wannan ɗa da zan haifa, yadda zai zama mai yi wa addinin Islam, mai yi wa addini hidima a wancan lokaci. Sai Allah ya ce mai a gaba?
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
Yawa.
والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Ka ji aikin malama.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, Allah ya ce yayin da wannan baiwar Allah ta haifi abin da ke cikin cikinta, mata Imran, sai ta ga mace ta haifa. A mata Imran sai ta ga mace ta haifa. A ita burinta ta haifi mai wa'azi, burinta ta haifi Alaramma, burinta ta haifi sojan musulunci, burinta ta haifi limamin juma'a.
Burinta ta haifi mai share masallaci da yawa masallaci hidima. Wannan ayyukan sun fi dacewa da namiji fiye da wa? Fiye da mace. Ba wai tana kyamata haifi ya mace ba ne, a ayyukan da take so ɗan yayi, ayyukan irin ayyukan da suka fi dacewa da namiji ne fiye da mace. Shi yasa ta ce rabbi inni wada'tuha untha, ya Ubangiji kaga mace na haifa ya Allah. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi ta sanin sirrin da ke cikin abin da ta haifar nan. Wannan mace da aka haifa akwai wani sirri a cikin, inji Allah, wanda shi ya san sirri. Ana iya haifa maka mace a cikin gida baka san sirrin da ke cikin haihuwar ba, ko ka sani? Baka sani ba. Kai kana nan kana ta jin haushi, an haifo mace wai saboda ba za ta kawo maka kuɗi ba, ba za ta tada duniya ba. Sai ta zama baiwar Allah ta ƙwarai, ta rinka yi wa mijinta biyayya, daga gidan miji ta maka addu'a Allah ya kai ka aljanna. Aure yayi nasara ko bai nasara ba? Haihuwa ta yi riba ko ba ta yi riba ba? Kai duniyar da kake son ma, in Allah ya ga dama sai ya mata arziki, ko ya sa ta auri mai arziki ya ji daɗin zama da ita, kai a matsayinka na surukinsa ya riƙe ka hannu biyu ya taimaka maka. Yana faruwa ko baya faruwa? Wallahi na san mutumin da ya haifi 'ya'ya da yawa maza da mata, albarkar 'ya'yan matan yake ci gaba ɗaya rayuwarsa. 'Ya'ya mazan ma albarkar 'ya'ya matan suke ci. Ɗaya daga ciki ta je ta auri wani, Allah ya masa arziki, ya ji daɗin zama da ita, ta gane sunna ga addini, ta samu ilimi da tarbiyya. Da ya lura ya ga uban yana gidan haya, kun san me yayi? Fili ya je ya saya, ya gina katafaren gida, kowace mace aka mata ciki da falo, ga ɓangarensa, ga wurin zaunawa, ga personal bedroom, ga ɓangaren yara, ga ɓangaren baƙi, ga ga ga. Sai da ya gama gida aka yi fenti, komai aka kare, kawai ya tuko mota ya zo gidan surukin. Bayan sun gaisa ya ce baba ina so ka raka ni wani wuri ne. Ya ce ina za mu je ɗana? Ya ce wani wuri nake so ka raka ni baba. Ya ce ba matsala mu tafi. Ya shiga mota, ba a yi burki ba sai ƙofar wani katafaren gida. Ya ce kai ɗan nan sabon gida kai, Allah ya muku albarka. Shi bai san halin da ake ciki ba. Ya ɗauko ki aka buɗe aka zagaya, dattijo sai addu'a yake zubawa, Allah ya muku tsawon kwana a cikin gidan nan, kai amma kai gida a wannan wuri. Sai da aka gama gaba ɗaya aka fito, sai miƙa wa dattijo makullan gida. Ya ce ya ce baba kai na gina wa, ka tare ka dawo cikin wannan gida, na baka fi sabilillah, ga takardu da komi na ya hadde ƙoba. Albarkar wa? Ya mace. Ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan ta yi aure, mijin Allah ya masa albarka, ya zo ya ce duk 'ya'yan gidan ya ɗauki nauyin karatunsu gaba ɗayansu. Ɗaya ta sake aure, mijin Allah ya masa albarka, shi wannan shi ya sama wa ubangijin contract, ya masa kamfani, ya masa rijista da corporate affairs, aka ci gaba da harkar business. Uban shi ma Allah ya zo ya masa arziki, ya zama shi ma sai ne ya taimaki wani, ba wani ya taimake shi ba. Duka albarkacin 'ya'yansa mata. 'Ya'ya mazan ba mai kwandala a cikinsu, sai dai ya zagaye wajen yayansa ya ce anti. So kai kana nan kana bakin ciki, ka haifi mace ba ka haifi namiji ba, kina nan kina jin haushi, ƙarshe har ki je ki haifo ɗan boko. Kun san ɗan boko? Ɗan boko kun san shi? A ba ɗan boko wanda ya karanta boko ya san addini ba, ɗan boko zalla, ita kaɗai ya sha ya cika cikinsa, babu sunnar Manzan Allah a cikin. Bahaushe ya ce da ka haifi ɗan boko ƙara ka haifa masa mata. Ba kana maganar ka haifo ba? Ba ka san halin ka sa shi a makaranta, ka yi ta wahala, ya gama nazare, ya yi firamare, ka kai shi sakandare mai tsada, ka kai shi jami'a, ya yi digiri, ka matsa ya samu aiki a wata babban ma'aikata. Yana gama samun aiki yana yin asusu, da ya tara kuɗi sai ya aure. Daga ran da ya auro matar, matar na haihuwa, ba ruwan shi da kai, daga matar shi sai ɗan shi. Baban matar ya fi ka cin albarkar dukiyar. Yana Abuja, kai ka haife shi, ka je Abuja kana so ka gan shi ya gagara ganuwa. Na san ɗan majalisar da a Abuja, ɗan majalisa ne a Abuja, babansa ya zo kwanan baban uku bai gan shi ba. Sai dai matar ta buga masa waya ta ce honorable, baba fa har yanzu yana nan. To ai shi ma baba ya cika karambani, me ya kawo shi Abuja? Wa ya gaya masa Abuja wajen zuwansa ne? Na ce ta zamansa a ƙauye, in na samu lokaci zan masa aike. To ni nan gurin abubuwa sun yi yawa, I am tied up, Special assignments and engagements. Ƙarshe ya ce matar ta ba tsoho 30,000, a sa shi a Hilux, a kai shi, a sa shi a bus ya koma ƙauye. Amma idan aka ce baban matarsa zai zo, ranar za ka sha mamaki. Sai ya tafi Sahad Store ko Shoprite, nan za a je madara sai 'yar Ingila, biskit sai ɗan Turai, taliya sai Panzana, semo sai na ƙasar waje, a ɗebo juice juice, a ɗebo ana ya yana "Today is special day, my honorable in-law has arrived." Wai kaji in-law ma wai hadda honorable. Kannansa ba su isa su je hutu gidansa ba sai kannan matarsa. Wallahi akwai wanda matar ta ce ita ba za ta zauna da uwarsa a gida ɗaya ba a Abuja. Ta ce na me wannan tsohuwar za ta samu hawan jini, ni billahi ba zan iya ba da ƙuruciya ta, ka ɗauke ta kawai ka mai da ita ƙauye. Kawai sai zai samu uwarsa ba da ta haife shi. To baba, sai ki yi haƙuri, na iya ƙoƙari na, hajiya ta ce bata yadda ba. To tunda bata yadda ba, to kin ga abin ba yadda na iya. Kawai ya tattara uwar shi ya mai da ita ƙauye. Ya mai da ita ina? Ba ta san haihuwar mace sai namiji ba? To ga aikin namijin. Kun san me ta yi matar? Da aka mai da uwar ƙauye, ita kuma sai ta ɗauko uwarta daga ƙauye, ta sa aka gyara inda wannan tsohuwar ta tashi, aka sake fenti, aka sake tile, aka sake gado da shimfiɗu da komai, aka sa sabuwar air condition da fridge. Ta ɗauko uwarta ta kawo ta wurin. Yanzu kullum da safe in zai je ofis ya zo ya gaida uwar mata kamin ya wuce ofis. Uwarsa ya mai da ita ina? Ƙauye. Ran nan faɗa ya haɗa su da matar, ta turo shi daga kan bene, ya rinka a dungure a matakala. Ta zo ta murƙushe shi tana duka. Allah ya taimake shi dabara in ta namiji, ya ɗan birkice da ita, ya ɗan fara falle ta da mari. Uwar matar ta je ta ɗauko muciya, ta ce ta za ka kashe, ta fara muka masa a baya. Na ce tsohuwa, ƙara muka mashi kamin ya je mala'iku su jijjibgi matsiyaci. Ba haihuwa ke da matsala ba, a haifi mai albarka. Allah ka bamu mai albarka. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Allah shi ya san sirrin wannan wacce aka haifa ne. Ta ce wa laysa zakaru kal unsa. Ya Allah, namiji ba kamar mace ba ne. Maimakon ta ce mace ba kamar namiji ba, kenan ya zama namijin ya fi matar daraja. Sai ta ce namiji ba kamar mace ba ne, domin a nuna darajar mace a addinin Musulunci. To da yake malama ce, sai ta ce wa inni samaitu ha Maryama. Ya Allah, wannan yattawa da na haifa na sa mata suna Maryam. Ta sa mata suna me? Maryam. Akwai darussa da yawa nan. Yanzu wannan jaririya da aka haifa, wa ya sa wa jaririyar suna? Uwar. Kenan mace idan tana da ilimi tana iya sa wa ɗanta suna in ta haihu, ko ba za ta iya ba? Za ta iya. Kin haihu, mai gida baya nan, aka buga masa waya cewa gashi na sauka. Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ta ce ya maganar suna? Ya ce ba matsala, ki sa duk sunan da kika gaya miki. Za ki sa ko ba za ki sawa ba? Babu wani matsala a ciki. Wa inni samaituha Maryama. Ya Allah, na sa mata suna Maryama, shikenan. Ha? Wa inni samaituha Sa'adatu. Wa inni samaituha Asma'u. Wa inni samaituha Zainab. Wa inni samaituhu Abdul Basir. Wa inni samaituhu Unguwar Kanawa. To idan jahila ce, ta san yadda za ta sa wa suna? Jahila da wayan kama bata iya ba. Wai gida ga mata rindima rindima har guda huɗu, wai amma an fito da kaza da buta da wuka ana neman liman, wai liman ne zai yanka. Wasu ba su iya karatun yanka ba. Me karatun yanka? Baki iya bismillah ba, sai an kai wa liman. Shi kuma liman mugu ba zai ce mata ki bismillah ki yanka ba, saboda in an yanka shi za a ba wuya. Tunda duk yankan da ya za a ba shi wuya. Abu na biyu, da yake malama ce, da za ta sa wa 'yar suna, he ta zaɓa mata suna mai kyau, Maryam. Menene ma'anan Maryam? Ma'anan Maryam da Larabci shine al'abida, mai ƙoƙarin ibada.
Wannan yasa Maryam a zamaninta duk duniya da ta rayu da ita ba a samu mai ibada kamar ta ba. Ashe suna yana bin mai sunan. Sai ta sa mata suna Al'abida, Maryam, mai ƙoƙarin ibada, mai ƙoƙarin bautar Allah. Malama idan ta haihu sai ta nemi suna mai albarka. Jahila ba ta ce a sama man bakon suna wanda duk anguwan nan ba irin shi. Kai ka ji jahila ta bugo maka waya, malam na haihu ne, suna nake so bako wanda ba a san shi ba, bako. Shi yasa ake ta sa sunan hauka wa mata. Ka ji wata sunan talantana, jumlatun gairu mufida, wata kuma bara'atu yar tawaye, wata hamamatu kurciya. Ko babu hamamatu? Sai ke na hamamatu kin zama tattabara. Ka ta jin suna iri iri na shiririta, saboda ba ilimi aka yi amfani da shi ba, ita bakon suna take so. Akwai wanda ma ya ji alarama na kira, ya ja aya wasariqu wasariqatu faqatahu aydiyahu ma shi ayata masa daɗi, da ya haifi mace sai ya sa mata sariqatu barauniya. Kawai sai a ce mata sariqatu barauniya, ta ce na'am. Akwai wanda ya ji alarama ya ja aya wa shajaratul mal'unatu fil qur'an, kawai sai sa isa suna mal'unatu, tsinanniya, tsinanniya. An taba kawo mana wata yarinya a makaranta, muka ce ke me sunan ki? Tace Jahash. Sai muka ji sunan da daɗi. Kawai malamai sai suka fara binciken menene ma'anar sunan, aka ɗebo dictionary, can sai aka gano ma'anar sunan. Kun san ma'anar sunan? Yan jaka wacce ta ɗan fara tasowa. To an samu wata jahila tana neman bakon suna. Kai Allah ka gafarta mana. Amma idan malama ce suna mai albarka za ta nema, shi yasa ta ce wa inni sammaituha Maryam. Da yake malama ce sai ta ce wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ƴan nan tawa da ita kanta ƴaƴan da za ta haifa nan gaba in ta girma, ya Allah ina nema musu tsari daga shedan abin jefewa daga rahamarka. Manzan Allah ya bayyana mana Allah ya karɓi wannan addu'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da mace za ta haihu, idan kina naƙuda, shedan zai zo ya laɓe on your mass. Ana haiho yaron, shedan zai zungure shi. Da ya zunguri yaron, fa yastahillu sarikan, sai ka ji yaron ya tsala ihu. Da an haifi jariri me yake kwalawa? To wannan ihu da yake shedan ne ya zungure shi, in ji Annabi Muhammad. Manzan Allah ya ce mutum biyu ne shaidan bai zungura ba, shine ita Maryam da ɗanta Annabi Isa. Saboda addu'ar kakar Allah ya tsare ta, ya tsare ɗan da za ta haifa. Kenan wannan ya nuna malama ita ce ke yi wa ɗanta addu'a tun yana ciki, take sulfa masa addu'a, an zo haihuwarsa tana masa addu'a, yana jariri tana masa addu'a, tana sa masa albarka. Idan jahila ce, tun yana ciki za ta fara tsine mai albarka. Da ta ji cikin ya ɗan juya, ta ce to ɗan banzan nan ne yake motsi, kai ka ci gidan. Tun fa yana cikin ciki ta fara haɗa shi da bala'i. In an haiho shi a duniya, daga nan ya shiga tsinuwa. Ko kallon ta yi ta ce ya ka kura min ido, sai ka ce mai. Allah ka raba mu da jahila. Zaki ashar, sai marar da miji ya bata haushi, to kan yara za ta huce, ta rinka ɗiban yara kenan ana ɗayan jaka. Kuma abin da zai ba ku mamaki, duk zakin da za ta yi ta wajen uba za ta yi, ba za ka ji ɗan jaka uwa ba, sai ɗan jakawa mai gidan take so ta zaga. Ta laɓe da sabara ne ta harbi barewa. To ku ji addu'a da take yi, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Idan ka samu jahila, tun sanda aka haiho yaron za a fara masa bid'a, sai a ce a je a nemo mai yankan cibiya, sai a samu ta tsohuwa ta sha bid'a ta koshi. Irin wannan tsofin suna nan a cikin gari, wai su ne malamai, Su ne masu yankan cibi, su ne masu ɗorawa mata karatu a cikin gida, karatun mai kwanciya ta tsakar ɗaki, karatun kunaman lahira, karatun macijiyar lahira, karatun tsohuwa mai sace ladar sallah, alhamdu ta kalkala, kula uzun beciya, tara na mun gaza a hadun salwa balwa kihira, alamtara kaifa akum mugu marin. To irin wannan tsohuwar za a samu wai ita ta iya karatun yankan cibi. Da Allah na ma ko wani karatun yankan cibi, wai karatun yankan cibiya kawai da miƙo mata reza ta ce to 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 a saurara, sai ta kama assalamu alaika ya Muhammadu, ka zo da kanka ba saƙo ba, ƙiƙirƙiƙir ƙiƙirƙiƙir. Wai wannan idan namiji ne karatu yankan cibiya ke. Idan mace ce kuma assalamu alaiki ya faɗi matu, kin zo da kanki ba saƙo ba, ƙiƙirƙiƙir ƙiƙirƙiƙir. Allah ka raba mu da auren jahila. Wai Allah ramma addu'an nan Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا.
Yawa.
وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
To me yake faruwa?
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟
Wace ansa ta bayar?
قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
بغير Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Allah sai ya karɓi wannan yarinya da aka haifo karɓa mai kyau, saboda uwar ta yi addu'a, Allah ya karɓa. Wa ambataha nabatan hasana, sannan Allah ya girmar da wannan yarinya girma mai kyau, ta girma da tarbiyya da ilimi na addinin musulunci da tarbiyya ta addinin musulunci. Wa kafalaha Zakariya, saboda tsabar gata ma Annabi Zakariya shi ya reni wannan baiwar Allah, ta reno a ƙarƙashin Annabi. Akwai wacce za ta shiga hannun Annabi ya rene ta ba ta samu ilimi ba? Akwai wacce ba za ta samu tarbiyya ba? Kenan babban abin da ake buƙata a samu tarbiyya. To jahila akwai matsala. To jahila ɗakin ta dai ba a jin karatun Ƙur'ani. Ko ana sa karatun Ƙur'ani ɗakin jahila? Ba a sa, ba a sa wa'azi. Daga kunna wa'azi ta ce kashe kashe, na san halin masu wa'azin nan, yanzu suna iya cewa a ƙara aure sunna ne. Allah ya sa a miki amarya guda uku a wannan satin, ku zama ku huɗu. Ya ba ku ce amin ba? Jahila ba a jin karatun Qur'ani. A ɗakin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa yake ji ko karatun Qur'ani? A ku bari Qur'ani ya gaya mana. Wazkurna ma yutla.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce wazkurna, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuna ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa cikin ɗakunan ku. Ku tuna abin da ake karantawa cikin ɗakunan ku. Kai ka ce an tambaya, ya Allah, me ake karantawa a ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya ce min ayatillah, na daga ayoyin Allah, wal hikima, da sunna ta Annabi Muhammad. Wannan shine abin da ake ji a ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani da sunna. To jahila ɗakin ta ba Qur'ani. Su Alarama Salisu unguwar Kanawa sun cika duniya da karatun Qur'ani, ita bata sama suna nan ba. Su Alarama Ahmad Suleiman, su Alarama Nasiru Gwandu, su Alarama Abubakar Adam, Usman Birnin Kebbi, manya-manyan alaramomi, ga manyan ƙura'u na duniya irin su Khalilul Khusari, su Abdul Basir ibn Abdul Samad, su Manshawi, su Mahir Mu'aiqli, su Mashari ibn Rashid al-Afasi, su Awad al-Juhani, su Sudaisi, su Shuraim, su Jabir.
Gingima gingi su Ayubi, gingima gingiman makarantar Qur'ani babu. Ita in ka je ɗakin ta, Allah ya sawwaka, abin da zaka ji shine ari wai sakare ba ta da wayo. Da ka je ɗakin da sai ta bar mana coge. Sakarai ba ake ce sakara baki da wayo, ko ba ita bace? Sai ruwa mai malale, ha? Sai Salisu zai je Adamawa, to ya tafi mana. Zai je daga nan ya tsallaka Kamaru, sai me? Wai ga wata ta bar min mana ce, wai hakuka take wai saboda tausayi, wai Salisu zai je Adamawa. Ana ka raba mu da auren jahila. An karanta Qur'ani bata zubar da hawaye ba. Wai akwai wacce wai tana sauraron waƙar Salma, wai hakuka take yi. Ta ce ina sauraron waƙar Salman nan ban san sanda hawaye yake zuwa mun ba, abin ya ban tausayi, sun yi ban kwana a hanyar Sokoto, suka yi hatsarin mota. Mawaƙi ne ba kawai yake yin labari, ba wai labari ne ba kawai irin na waƙa. Wa amma tana saurari tana kuka. Saboda haka 'ya'yanta ba sa jin Qur'ani a ɗakin balle su iya. Allah ka raba mu da sharrin jahila. Amma duk wani waƙan wasan kwaikwayo 'ya'yanta sun iya, ko ba su iya ba? Saboda shi ake sawa a ɗaki. Kawai kaga yaro ya marere ce yana ɗan wake a silba. A ina ji? A ɗakin uwashi jahila. Ɗan wake a silba, yaya zan ci shi? Ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. To na ji kin nemo cokalin silba ba ma da ɗaɗɗaya ba, kin ci da biyu, sai me? Allah ka gafarta mana. Kai kai, mutanen hayin sunna da izala, auren jahila bala'i ne, tsaka mai wuya auren jahila. Amma in malama ce, abin da zaka ji a bakin 'ya'yanta karatun Qur'ani mai girma, abin da zaka ji azkar. Yaro yanzu zai shigo ɗaki ka ji ya ce assalamu alaikum, a ce wa alaikumus salam, ka ji yaro ya ce in shigo, a ce shigo. Yaro ya sha sunna ya ƙoshi. Yaro in zai shiga ban ɗaki ga sai ya ɗan tsaya ya yi addu'a kamin ya shiga. In ya fito sai ya yi addu'a. Yaro zai ci abinci ka ji ya ce bismillah, kaga yana cin abincin kuma yana cin gabansa, yana kuma ci da hannun dama, saboda uwar shi ta karantar da shi sunna. Yaro ya atishawa ka ji ya ce alhamdulillah, wanda ga manya-manyan jahilai ma ba su sani ba. Ka yi atishawa kusa da yaro ya ce ma yarhamukallah. Akwai wanda amarya yi ya buga atishawa a cikin ɗakin, amarya ta ce yarhamukallah, to shi bai yi karatu ba. Amarya ta ce yarhamukallah, ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ka ji yaro yana karanta Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. Kaga yaro ga zunzurutun aqida gam gam ba daga kafa, saboda wa ta haifo? Malama ce ta haifo shi, ba jahila. To jahila ita ce ta san addini, sallah ba ta iya ba, ta san kabli da ba'adi jahila ba ta sani ba. Akwai wacce ta yi sallah, amarya ita ta ɗan yi karatun islamiyya kamin a auro ta, ta ga uwar gida ta buga sallah kabli ta kama ta, ba ta yi kablin ba, ta yi sallama kablin ta koma ba adi ba ta yi ba, ƙarshe dai ta koma carry over. Kai ƙarshe dai amarya ta gagara daurewa, ta ce yaya kabli fa ta kama ki? Ta ce mun shiga uku kabli. Ta ce ta yi ta miƙe, ta ce kaɗa min ita yan nan kamin ta shije ni. Wai ita ta ɗauka kablin ma sunan wata fara ce. Akwai wanda ya auro bazawara, Da safe zai je kasuwa, bai san jahila ba ce. Ya ce ba matsala, in na je zan siyo miki lahallari domin ki rinka karuwa. Ta ce to ba matsala mai gida, ni dai a gidanmu ban taɓa yin miyar lahallari ba, amma zan bincika a makwabta ko akwai wacce ta iya. Wai ba ta taɓa yin miyar lahallari ba, ita ta ɗauka ahalari ɗin ma, wai ita ta ɗauka wani sabon alayyaho ne ya fito ko kori. Jahila kenan. Jahila ce tana sallah, ga goyo yaron ya fara cin abinci yana tsula mata fitsari, kuma sallah take, tana zakuɗa shi, in ya bata haushi ta wayo ta danna masa ashar sannan ta yi ruku. Kai akwai jahilar da tana sallah tana girki, za ta je kicin ta iza tukunya ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, duk sallah take bata gama ba. Allah ka raba mu da auren jahila. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Wallahi Maryam sai da aka yi competition tsakanin manya-manyan malaman Yahudawa a lokacin, wa zai rene ta? Wa zai rene ta? Zakariya shine wanda ya rene ta. Kun san me ya faru? Sai da aka je bakin ruwa, bakin kogi, aka ce kowa ya jefa alƙalamin sa na Attaura a cikin ruwan. Idan ka jefa alƙalami cikin kogi yana gudu, ya za a yi da alƙalamin? Awon gaba da shi ko? To duk wanda ruwa ya awon gaba da alƙalaminsa ba za a ba shi ya reni Maryam ba, sai wanda alƙalaminsa ya tsaya bai nitse ba shine zai rene ta. Kun san me ya faru? Kowa ya jefa sai ya wuce. Zakariya yana jefawa sai aka ga alƙalamin ya tsaya cak, ruwa bai tafi da shi ba. A lokacin da aka ce to kai Allah ya zaɓa ka rene wannan baiwar Allah, gashi ka rene ta. Shine wa kafalaha Zakariya. Annabi Zakariya da zai reni wannan baiwar Allah, kun san me yayi? Sai ya gina mata ɗaki a saman masallaci. Ɗakin sai an sa tsani ake hawa a je inda take. A nan ya ci gaba da renonta bayan ta yi wayo. In an yi sallah ita za ta sauko ta share masallaci, ta zuba ruwa a butoci, ta komi, ta sake komawa. Ibada ne kawai aikinta, daga azumi sai sallar nafila. To sai wani abun ban mamaki ya rinka faruwa. Kullama da khala alaiha Zakariya al-mihrab, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajen Maryam, waje da inda harizka, sai ya samu wani nau'i nau'i na abinci a wurin da bai taba, wato ba za ka iya samun shi a wannan lokaci ba. Shine waje da inda harizka. Abin ya bashi mamaki, ya kasa daurewa. Ƙala, sai ya ce ya Maryam, ya ke Maryam, anna lake haza, daga ina wannan arziki yake zuwa miki? Daga ina wannan abinci yake zuwa miki? Ba mai shigowa nan sai ni, daga ta ina? Qalat, budar bakin da sai ta ce min indi huwa min indillah, wannan arziki daga wajen Allah yake zuwa, Allah ne yake kawo mu. Idan abinci ne mala'iku ake sawa suna kawowa, in 'ya'yan itace ne mala'iku ake sawa suna kawowa, in wani arziki ne na musamman mala'iku ake sawa suna kawowa. Qalat huwa min indillah, yace daga wajen Allah. Tace ƙwarai. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ai Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Maryam tana faɗa wa Zakariya wannan magana, nan take sai ji an bashi sata ansa. An bashi me? Satar amsa. Menene an bashi satar amsa? Yana so ya haihu shekara da shekaru bai haihu ba, har ya tsufa. Sai ya gane ashe idan Allah zai iya kawo mata abinci ba lokacin da ake samun abincin ba, Allah na iya bashi ɗa ba lokacin da ake samun ɗa ba. Ya samu leakage ko bai samu leakage ba? Nan take sai ya gano bakin zaren. Wal fauri, da gaggautawa akwai abin da ya instantly.
هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Yawa.
إنك سميع الدعاء.
Hunalika, nan take da Zakariya rabbahu, Annabi Zakariya sai ya roki ubangijin shi, ya daga hannu ya addu'a. Wace irin addu'a Annabi Zakariya yayi? Ƙala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Allah ka bani tsarkakakken zuri'a daga wajenka ya Allah. Kun ga Annabi Zakariya da zai roƙi Allah, me ya roƙa? Ɗa namiji?
Ya mace, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Allah, ka bani zuri'a tsarkakakka daga wajenka, ya Allah. To idan ke malama ce, kin san wanda ke bada haihuwa. Wa ke ba da haihuwa? Allah. Kenan in kina sa haihuwa, wa zaki roƙa? Boka na bada haihuwa? Malamin tsubbu na bada haihuwa? Masihirci na bada haihuwa? Matsafi na bada haihuwa? Yaya aka yi jahilan mata suka lalace, in suna neman haihuwa sai su tafi wajen malaman tsubbu? Yanzu malaman tsubbu suna nan suna ta zina da matan mutane. Da ta zo, haihuwa kike so? Ta ce eh. Ya ce to babban aiki kike so ai ko ƙarami? Na'am, babban aiki ko ƙarami? Wata mata Adamawa ta taba faɗa mun, mun yi wa'azi, ta rubuto tambaya, ta ce aka rama kalla, yayata ba ta taba haihuwa ba, aka kai mu wajen wani malami, wai sai malami ya ce ƙaramin aiki za a yi ko babba? Suka ce ba su gane ba. Ya ce idan ƙaramin za aiki za a yi, ɗaɗe za ta haifa, za ta ba da 20,000. Idan babban aiki ne, tana so ta haifi 'yan tagwaye, 40,000. Kaji malamin tsubu shi ke sai da 'ya'yan. Kun san wani abu? Wannan ma ƙaramin ɗan iska ne. Akwai matsiyacin da zina zai yi da ita. Haihuwa kike so? Ta ce eh. To fa sai an yi babban aiki. Wani babban aiki ne aka rama kalla? Ya ce a in kin amince to, domin akwai hatsari a faɗa miki. In an faɗa miki ka ce baki amince ba, to kwakwalwarki za ta taɓu, kina iya haukacewa. Saboda haka ƙara ki haƙura ki tafi. A malam, haihuwan nan ina so in samu. To kin amince? Eh, na amince. In aka gaya miki ka ce baki yadda ba fa, to bala'i zai same ki. Da ba jahila ce. To a aka raba kalla na me? Na amince. To sai an yi babban aiki. Menene babban aikin? Za a yi rubutu jikin wani abu, sai a shigar da shi cikin wani abu. Kaji mazinaci fasiki. Kawai daga nan sai ya rinka rubutu a jikin al'auran, sai yana zina da ita. Ita kuma tana nan tana jiran wai za ta haihu. Allah ya sa ya sa miki cutar kanjamau. Idan kina neman haihuwa, wajen wa yake ba da haihuwa? Allah yake ba da haihuwa. Ke nema wajen Allah, roƙi Allah, tashi ki roƙa yadda Annabi Zakariya ya yi. Hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ce innaka sami'ud du'a. Ya Allah, kai mai jin addu'a ne, mai jin roƙo ne. Saboda haka ya ku bayin Allah, idan kina neman haihuwa, koma zuwa ga Allah, roƙi Allah da imani da ikilasi, ki ga aiki da cikawa, Allah ya nuna miki shine Allah ya baki haihuwa. Wallahi mata da yawa ba su samu haihuwa ba, da suka koma zuwa ga Allah, Allah madaukin sarki ya ba su. Na san matar da shekarar ta 6 a gidan miji, Allah bai bata haihuwa ba. Mijin yana da wadata. Ta ce ina roƙonka kamar abu guda ɗaya. Menene? Ta ce ka biya mun umra, ina so in je ɗakin Allah, abinda nake so kawai in roƙo Allah haihuwa. Mijin kuma ya biya mata. Ta je ta tsaya bakin ɗakin Ka'aba, ta rinka ɗawafi tana roƙon Allah, ya Allah ubangijin wannan ɗaki, kai kadai ke bada haihuwa, ya Allah ina roƙo ka bani. Ta rinka ɗawafi tana shan Zamzam. Wallahi tana dawowa daga Saudiya, Allah ya azurta ta da samun ciki. Maganar da nake muku, ta haihu yanzu haka. Yaron iya falle da gudu, Allah rama sai kai da gaske ka kamo shi. Wa ya bata? Allah madaukin sarki ya bata. Mutane da yawa, ki roƙi Allah, yi azumi ki roƙi Allah, karanta Qur'ani ki roƙi Allah, yi sadaka ki roƙi Allah. In kina da hali, je ki umra ko aikin hajji ki roƙi Allah, ki ga aiki da wa da cikawa. Kuma karki ce na roƙa na roƙa Allah bai karɓa ba. Ki ta roƙo, ki ta roƙo, kar ki daina, za ki ga taimakon Allah madaukakin sarki. Allah yana da hanyoyi da yawa da zai iya karɓan addu'ar ki. Amma me Allah yake so a zuciyarki ke da Allah na iya yi. Wai wani yana neman a bashi hakimi a garinsu, aka ce ka je ka kai umra ko aikin hajji, ka yi dawafi ka roƙi Allah. Ai da ya tafi Ka'aba ko ta sha zagaya, ya rinka dawafi, ya rinka dawafi, ba ji ba gani, ya yi dawafi, ya yi dawafi, ya gaji, ya tsaya yana kallon ɗakin Ka'aba, ya daga hannu yana addu'a.
Tun yana faɗa a hankali, ashe da ƙarfi yake faɗa, bai sani ba. Yana, "Ya Allah, sarautar nan dai ba bakin komi take wajenka ba, saboda haka ya Allah ka bani ita, ka gani in huta, kai ma ka huta." Allah sarki, bai san Allah baya hutawa ba. Amma dai duk da haka ya burge Allah. Ya yadda Allah na iya bayarwa ko bai yadda Allah na iya bayarwa ba? Ya yadda Allah na iya bayarwa. Yana dawowa Najeriya kuma Allah ya tabbatar masa da sarautar. Saboda haka ya ku bayin Allah, ya ku mata, karki yadda ki zama jahila. Boka ya cinye kuɗinki, ya karɓe kuɗin adashenki, ya saki sai da akuya ki ya karɓe, in ki yi wasa ya zina da ke, sannan buƙata bata biya ba kuma ki wuce wutar jahannama a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu da auren jahila. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Wannan anguwa Allah ka kara mata albarka. Matasan wannan anguwa Allah ka kara musu albarka. Dattawan wannan anguwa Allah ka kara musu albarka. Ango da amarya Allah ya sa wa auren ku albarka. Mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya. Samari da ba su da matan aure Allah ka ba su mata na ƙwarai, ka raba su da auren jahila. Mata da ba su da mazaje Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Wayanda ake fama da talauci Allah ka buɗa musu. Wayanda ba su gane sunna ba Allah ta'ala ka ainihin wato gane da su. Yanzu ake tunatar da ni Sheikh Al-Adamawi ta nan ariyar anguwar muke. Muna addu'a Allah ka gafarta wa malam, Allah ka ji kan malam, ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Najeriya Allah ka zaunar da ita lafiya. Shugaban ƙasarmu na Najeriya Allah ka taimake shi. Kun gan shi ya je ɗakin Ka'aba, ya tsaya cikin ɗakin Ka'aba. Ƙasar Saudiya ta girmama shi girmamawa da ba taɓa yi wani shugaba daga Afirka ba. An buɗe masa ƙwaryar ɗakin Ka'aba, an nuna masa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya sallar nafila. Aka ce nafila ya roƙi Allah. Ya kalli dukan kusurwoyi na ɗakin Ka'aba guda huɗu, ya yi nafila, ya yi addu'a kamar yadda manzon Allah ya da ya shiga. Ya roƙa wa Najeriya albarka da zaman lafiya. Matsiyatan Najeriya kuma an ɗan roƙo musu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu.